Baban ƙawata, baban ƙawata. A lokacin da muka fara arba da baban ƙawata, baban ƙawata mutum ne mai tsaftar gaske, mutum ne mai tsaftar gaske. Lokacin da muka je gidansu na kai mata ziyara. Tun daga shiga na gidan na tarar da shi yana irin garden ɗin nan nasu, yana shan iska. Yana shan iska, ya kalle ni, ya ɗan zame glass ɗin shi, ya yi min sigina da ido. Tun daga lokacin na ce wannan kuma wane ne yau, wane gida Allah ya kawo ni na haɗu da wannan? Gashi dai tsoho ne, amma da gani tsohon ɗan duniya ne. Na ga ya miƙe tsaye da jarida a hannun shi, ya nufo inda muke, saboda muna yi ma mai gadin gidan magana akan cewa ya yi mana iso gurin baby, gurin ta muka zo. Da ya iso, to ashe daman baby ta gaya mishi baƙinta za su zo. Ya ga yarinya 'yar dama-dama wacce gashi cikin abaya nake, amma shape ɗin jikina ya fita. Cikin abaya nake wata na yi rolling ɗinta da baƙin mayafi, ya sha stone stone ɗin sai ɗaukar ido yake. Ya ƙara matsowa kusa da mu ya ce mun san da zuwansu. Ai kuwa nan abin ya ɗaure maka ya bani mamaki da ya ce ya san da zuwan mu. Abu da ba taɓa gani na yayi ba nan fa gabaki ɗaya na ga yana wani lumshe ido. Ya ce ba gurin baby kuka zo ba? Nan muka ce mishi eh, gurin ta muka zo da sauri. Sai ya ce to shikenan. Ya ɗauki waya ya kira baby. Nan muka ga baby ta fillo da gudu tana murna, ta rungume ni saboda mun kwana biyu ba mu haɗu ba. Ƙawata ce sosai ta bugawa a jarida. Baby tana so na kuma ni ma ina son ta. Nan fa muka shiga ciki muka fara hira, ta take, "Dad, wannan ita ce ƙawarta fa da nake gaya maka za ta zo. Kaza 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 kaza." Shi ku kawai kallon shi nake ta okay, to shikenan, ku shiga ciki, ku shiga ciki. Muka shiga muka zauna muna ta hira da ita. Can sai gashi na ga ya shigo falon inda muke zaune, sai ya ce, "Baby, ina wannan key ɗin nawa da na ajiye?" Sai baby ta ce, "Dad, yana sama, na kai maka shi sama a ɗakin ka." Sai ce to maza je ki ɗauko min. Baby ta ce ina zuwa, ina zuwa. Ta tafi da gudu ta hau sama, tafiyan take da wuya. Ya ciro wani ID card ƙarami ya cillo min akan cinyata. "Ɗauki, ga lambobi na nan a jiki, idan ya so idan Allah ya mai da ke gida lafiya so za mu yi magana." Nan abin ya ɗaure min kai, za mu yi magana? Wacce iriyar magana? Don Allah ki kira ni, don Allah ki taɓa ni. Ok, to shikenan, baka da matsala Dad, insha Allah zan kira ka. Nan fa sai ga baby ta dawo da gudu tana sassarfa, ta zo ta ce, "Dad, ga key ɗin, fita za ka yi wai Dad?" To ƙawata idan ta tashi tafiya Dad. Nan ya ɗauko 100K ya bani ya ce gashi wannan a yi kuɗin moto da shi. Na fa na ce kai Dad, ka bar shi, ba komai wallahi, mun gode, ba komai, kawo mu aka yi, idan mun tashi tafiya za mu yi waya za a zo a ɗauke mu. A'a to ba matsala, gashi nan dai ku riƙe a sha sweet da shi. Muka ce to. Ta ce oh, Dad ina ya baki abu kin raina kenan. Na ce ba baby, ya za a iya ba abu in raina? Nan dai ta ce Dad kawo ni zan riƙe mata. Nan dai cikin sigar shagwaɓa muka saka dariya gabaki ɗaya. Dad ya juya ya fita. Bayan na koma gida na dinga thinking akan abin da Dad ya faɗa. Ban kira shi ba har washe gari da muka yi waya da baby take ce min ya kuka je gida kuwa, Dad ɗina ya dawo yake tambaya ta kun tafi ne? Na ce mishi to a nan fa na tuno da na yi mishi alƙawari akan cewa zan kira shi bayan na koma gida.
Nan fa muka gaisa da shi, ya dinga jaddada godiya akan cewa ya gode, ya gode, yaushe za mu ƙara zuwa. Na ce mishi a'a, mun koma school da dai sauransu, ba ni da time yanzu. Nan muka dai ɗan yi hira na ɗan lokaci, amma yanda na fuskanci dad ɗin baby so na yake yi, irin wannan signal da ya dinga yi min da ido, abin ya bani mamaki. Ita kanta baby har ta fara shan jinin jikinta yadda dad ɗin nata yake tambaya ta. So amma ba ta kawo komai a ranta ba. Sai na ga yanda dad ɗin nata idan muka yi waya da shi baya iya minti 10 bayan mun gama waya da shi sai in ga miss calls ɗin shi. Ko da na fita na bar waya, sai in ga miss calls ɗin shi, 10 miss calls, 20 miss call. Abin yana ɗaure min kai, abin yana bani mamaki sosai. Nan fa ya fara kawo min tayin ina za mu haɗu, don Allah yana da so ya yi magana da ni ko kuma in ba shi address ɗin gidanmu. Nan na ce mishi wallahi ba a fara bari na zance ba. Yake cewa wani irin zance ba a fara barin ki ba, to sai yaushe za a bar ki? Sai na fashe da dariya nake cewa a'a, an yi min mijin da zan aura ne. Dad ɗinmu baya bari na na saurari kowa saboda wanda zan aura yana can a ƙasar Malaysia yana karatu. Wannan year ɗin zai gama, in sha Allahu zai dawo. Nan fa takaici ya ishi dad ɗin baby, ya ishe shi, ya za a yi a yi mishi haka? Ya za a yi mishi haka a ce a yarinya kyakkyawa irin wannan an mata mijin da har sai ta jira, har sai ta jira? To nan fa ya fara bani tayi irin wanda inda za mu haɗu da dai sauransu. Yana da guest house, waye waye da dai sauransu. Na fuskance shi irin sugar dad ɗin nan ne wanda shi baya da kunya ba kuma ya jin kunyar ƙawar baby, ƙawar ƴarsa, amma ita yake kawo tayi irin na baɗala da dai sauransu. Nan fa na fara tunani akan cewa idan baby ta ci amana ta irin wannan, ta haɗu da dad ɗina suka zagaye suna sheƙe aya, ya zan ji a raina? To don haka shi ya sa ni ma na yi amfani da wannan damar na hana shi kaina. Na hana shi kaina akan irin baɗalar da yake nema na da shi. Amma gaskiya baban baby bai kyauta wa baby ba. Irin yadda muka tashi tare da ita, muka yi makaranta tare da ita, ni ina kallon ta akan dad ɗinta tsirara nake kallon shi, tsirara nake kallon shi saboda shi kanshi bai ɗauki kanshi wani abu ba. Tunda shi ya so mu yi lalata da shi, alhalin ƙawata ba ta sani ba, cewa yake ko nawa ne zan iya biyan ki, ko nawa ne zan iya biyan ki. Mu gamsar da juna, mu gamsar da juna, mu ji daɗin juna. A nan fa ni kaina kunya take nema ta rufe ni.